Sai ga ayat Qur'ani ta zo ƙuru-ƙuru sariha: wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Dukiya ta fi sauƙi a kan mutunci. Za ku gane Ibn al-Arabi da ba a san haddin da za a ce in mutum ya yi fyaɗe, rape, a cikin abin da zauna fi in mutum ya yi fyaɗe, rape, sai ya biya kuɗin sadakin mithluha, sannan kuma a mishi ta'azir, a mishi ta'azir. To amma me za a mishi? Bulala za a mishi ko me? Malamai ba san me za a mai ba. Sai da Allah ya fitar muna da al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki, sai ya ce a'a, duk wanda ya ma yarinya fyaɗe, bayan kuɗin da zai biya na sadakinta, sadakin misli, to za a yi mishi haddin hiraba, haddin amroba. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا a musu haddin hiraba. Sai wasu malamai suka ce a'a, kayi tsanani ya Ibn al-Arabi, ya za ka ce musu haddin hiraba? Ya ce a'a, ai Allah ya kawo haddin hiraba don ya kare dukiyar mutane koko. To su mutanen nan da Allah ya kawo haddin hiraba don ya kare dukiyarsu, su mutanen in ka tambaye su tsakanin dukiya da mutuncinsu wane ne ya fi girma a wurinsu? Domin mutum zai ba da dukiya ƙyale shi ka a rafin matar shi, ko ba ka ba? To har in shari'a za ta ce dukiyar nan da za ka bayar ka a rafin matarka a kashe mutum, to a shi ya rafin a kashe shi. Kun fahimta? Malamai fuqaha